Do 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 do, yankwe, yankwe. La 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 la, yankwe, yankwe. Africa rich, we no be poor. But they just they make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be fat. Them go they fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go they fly to Europe for health issues. Them go they use one hand and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh.
Right, masu kallo, barkanmu da dawowa. Har yanzu kuna kallon shirin Tsarin Safiya. Kamar da na ce, yau Litini da mu kawo muku waton tattaunawa ta siyasa. Musamman muna cikin waton lokaci ne na waton siyasa, lokaci ne na zabe, kamar yadda malamai suka ce likulli makana maqal. Duk hali da za mu kasance a cikin, mu yi ƙoƙari mu addressing wannan hali ko zamani ko yanayi da za mu kasance a cikin, to ya kamata ta biyo mu da halayyarmu da komai mu da ya ta tafiya da wato wannan al'amari, ko mu ringa addressing wannan al'amura insha Allah. Ta haka dai muna da wakili na jam'iyya mai mulki, jam'iyyar NPP a nan, Honorable Alhaji Faruk Usman Mensa. Suna dai da aka fi sani shi da shi shine Saddam. Saddam, NPP communication team member ne na Greater Accra. And I know you're a youth organizer kuma ko?
Yeah.
Kuna hahada.
Okaikwei Central.
Okaikwei Central. Yeah, Okaikwei Central. Jiya was at one of your chairman's co-chairman.
Yeah, Alhaji Rafiq.
Yes, Masha Allah.
yeah, the first vice chairman.
First vice chairman.
Yeah.
Na Okaikwei Central.
Haji Rafiq, yeah.
To Allah ba da zaman lafiya shi da matan shi.
Amin, Insha Allah.
Yes. So I think we met at the wedding.
Yes.
To youth organizer ko?
Yeah.
For Okaikwei Central.
Yeah.
Okay. Yeah. Omane, is it Patrick Omane ko?
Patrick Boama.
Patrick Boama, sorry, Patrick Boama. Patrick Boama. Yeah, yake.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma.
Yeah, so Baba Sadiq zai baku tough match this time around. I'm sure you've never experienced a candidate like that from the opposition. Like, you know.
Okay, bari in jere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ma Allah da yau ya gwada muna yau Litinin, kuma muna cikin masu rai da lafiya. Mun gode kuma kullum da zo nan gaba gaisa kakana Alhaji Sharubutu Usman Nuhu, Doctor. Kullum da ya kamaci in ce Allah ya bashi yawancin rai kuma ya kara mai kuma insha Allah. Professor kuma na cikin ko? Oh, to yan propose in Allah ya ɗauka kaka ya fita na mutum. Allah na kara shi, Allah na kara, Allah ya kara Chief Imam, Allah ya kara muna Chief Imam kuma sarakai Fadama duka, Okaikwei Central in general, amma especially Okaikwei Fadama kan wurin nike. Fadama, sarakai Fadama duka ina gaisa da su duka, kuma Okaikwei Central MPPs and the hardworking MP Boama. We cannot get somebody like Boama. The whole Greater Accra.
Omane Boama.
Please don't divert the name. Omane is the other side.
Okay.
Honorable Patrick Boama.
Patrick Boama. Patrick
That's the name.
Omane is
the name that rings bell in everybody's ears.
Patrick Boama.
Especially the drivers.
Please, please.
Patrick Boama.
Forgive me. Eh?
Patrick Boama.
Patrick Boama.
Yes.
But mistake.
Let me tell you. Please, your name again.
Amir.
Yeah. Amir, let me tell you the facts. You can't compare apples to mangoes. We just want to teach Baba Sadiq the work.
They are all unique in their own ways.
In their own ways, fine.
Yeah, the apple is unique in its own way, and the mango is also unique in its own way.
But you can't compare apples to mangoes still, I would say.
It's never possible.
It's possible.
No, you can't compare apple to mango.
Let's take it this way. Munduki Shaka.
Yeah, that one is true.
Apple phones, mango phones.
Apple phones.
Mango phones.
Mango phones. Abinda mango phone zai yi, Apple phone
And you know, in terms of phones, Apple is ahead of every phone.
Amma abinda Amma
That's what I'm saying. I'm doing this simple comparison.
And you know, there are communities in da yake, in ka duba wayewansu da ko suna need mango phone.
That's what I'm saying.
Ka understand that?
Ghana is in terms of communications, community. You will not get the mu yi shi duniya.
Well, but let's take it. Let's look at it this way. Okaikwei Central.
Central.
Baba Sadiq, it looks like ya bari you people have attention ya zo Okaikwei Central sosai. That's a fact.
Bari in faɗi maka wani abu.
No, like
No, you are saying your mind on what you've observed.
But no, but like Baba Sadiq coming.
That's what I'm saying.
Ka gane ko, the moment In da ya win, in fact, even lokacin da ya fara primaries, okay, there were some attentions daga Okaikwei Central. Now Baba Sadiq da ya win Okaikwei Central, now wani attention musamman ya zo Okaikwei Central, and it looks like yana ba shi NPP, the incumbent MP nan, yana ba shi tough match sosai sosai.
Ban sabon da kake sayi kai da kake faɗi ba, amma Boamah has never been complacent.
No.
Always he's on course. He's a political animal. Boamah is a political animal. Let me say it that way. Boamah has never been complacent and say, "I've relaxed" or "I'm relaxing." Since day one, since 2012 that Boamah started contesting that very seat, he has never been complacent. He knows contest is a contest. Like, you know, we Zongos, if a younger boy or a younger somebody says he wants to fight you, and you know you are older than him and you can beat him, beat him to the fullest. Let him know that you can beat him. Not that fight with him like a colleague or a age mate or something.
So Boamah is going to beat Baba Sadiq.
So that's what I'm telling you. Since 2012, I can give you the margins. I can tell you everything about the constituency. I'm part of the team who brought Boamah to the scene. And anything I tell you here is the factual. Nobody will tell you anything that nobody knows.
But you know The NPP, NPP, NDC camp, ka san irin shirye-shirye da suke yi.
Duba, duba, if you are going to fight and kai trading kana da camp ka There is no way.
Ka san irin arms da ammunition.
Let me tell you. It's like we should not tickle ourselves and laugh.
No.
Hey, Baba Sadiq ya budget. Let me tell you this funny thing. Let's just use this to laugh. Sakaran jiya, the camp, the base da ni nike zama, nike sallah, nike komi. Core NDC base ne. Core NDC base. Wurin ni nike zama. I think I'm the only core NPP there. Most of them are NDCs, but a lot of them loves Boamah. Not like, loves Boamah because of his hard work. And 3 days, we were just yesterday, we were having a discussion. I said, "Ah, it's been a while I saw Baba Sadiq in the constituency." And one of our elderly man there said, "Ah, Google and you see him on the Google." I said, "What? A candidate should be Googled before getting to see him?" No. You are not Google sannan ka ga MP nka. No. Boamah, anywhere you pass, Boamah is visible. And let me tell you the reason why Boamah is pushing extra, he is giving back to the society. Mutane da suka bashi wannan ƙarfi, ina serving su. He started 2012 and we knew 2012 by then was
Well, Boamah is MP and Baba Sadiq is PC, so you can't
Once you say you want to fight, you have to fight.
Abin ga the two of them.
Once you want to fight, you have to fight.
At this point, ku bari mu dan zagaya mu zo and then mu zo mu ci gaba da wato discussion mu, wato topics mu da kan shi. Mahama ya je yayi wani magana a cikin tour shi, sa'an nan kuma Bawumia shi ma ya yi magana, sa'an nan kuma da NDC kuma da EC sun samu kusan an samu wani yarjejeniya tsakanin su ko kuwa an samu ɗan dacewa haka. In ka je Walewale kuma yau za yi zaɓe insha Allah. Duka na cikin tattaunawa da za mu yi, wanda da Allah ya ba mu lokaci muka yi muka tattauna insha Allah. So ku dakace mu, za mu zo mu shiga cikin wato firan dilla-dilla da ikon Allah. Na'am.
Do, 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 yɛnkɔ. Yɛnkɔ. La, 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 yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Africa rich, we no be poor. But they just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fat. Dem go dey fill them our bellies and family, then leaving the poor to suffer die.
Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, no yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa de bi yo yara. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians, they lie, we that be fact. Them go dey fill them my bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. More roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one eye and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa de need me. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara.
Alright, so barkamu da dawowa and quickly za mu shiga cikin tattaunawa mu, but then before that bari in gabatar da waton shi ma second bakon namu wanda yake communication team member ne na Zango Caucus, mai suna Muallim Dantata. Muallim. Amin, ya komai?
Alhamdulillah.
Ya garin, ya adawa?
To, adawa dai muna ciki, muna ƙoƙarin yadda za mu yi mu kwato Ghana, mu daidaita shi kan hanyar da ya kamata. So kan haka muna nan muna ƙoƙari, muna abun da ya kamata, insha Allah.
Jiya mama ya yi wani zance ce kaman kai wai this time around nan kada NPP su yi niyya za su sata elections nan. To ina gani sarkin ma ya bashi amsa dama, ya ce ah, ai dama election dai polling station ake winning shi. In ka je ka yi sakaci ka lose polling station, wanga ba wani hayaniya kuma.
Na. To alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai muna ma Allah godiya. Yau kuma kamar kullum muna isar da gaisuwa zuwa ga masu sauraren mu da kallon mu a faɗin duniya baki ɗaya. Gaisuwa ta musamman zuwa ga babban hakori, His Excellency John Dramani Mahama, the former president and the incoming president, insha Allah, come January 7, 2025, duk inda yake muna roƙon Allah ya kiyaye muna shi. Hajj, zancen da ka yi a taƙaice, ina jin mu duka mun san election ana winning shi polling station ne, kamar yadda sarki ya yi magana. His Excellency John Dramani Mahama kuma ya yi maganan nan, bai yi shi in vacuum ba, ya yi shi ne saboda abubuwa da ya gudana garin ga wanda mu duka mun sani. Ina jin 2020 election da aka kare, ba a taba yin election garin ga da ya zo da damuwa da matsaloli kamar 2020 election ba. Son shi in wani abu haka ya faru 2020, za a shiga election 2024, we have
Wani irin damuwa da matsaloli ne kawo?
Eh, kamar yadda ka sani, ina jin mun samu Electoral Commissioner da ta declare results, aka sake shi kan system sa so ɗaya ɗaya shida garin ga. As we speak, ni da kai duka mun san wannan Ni da kai duka mun sani.
Six times. So Shida.
Ban sani ba ko kai naka so nawa ne, amma ka san an sake results ko? Ka san Electoral Commission ta sake election results So da yawa.
Mun dai ji. Mun dai ji.
Ya min daɗi kaji, ba maganan ni kaɗai ba ne.
A ban gani ba.
Ya min daɗi kai ma kaji.
Na ce ban gani ba, mun dai ji.
Ba damuwa, haka nan ne.
Na.
An yi haka garin ga.
So sannan bayan haka kuma mun ga irin rayukan da aka rasa cikin processing election. Tun da muka fara democracy, fourth republican democracy da muke enjoying ga, ba a taba yin election rai guda ya fita ba. Amma 2020 election rayuka takwas sun salwanta garin ga, kuma mostly abubuwan da ya faru ne wurin collation center. Shi yasa in John Dramani Mahama na kira, ka gane, da a kula a duba yadda za a daidaita abubuwa, ina jin call ne in the right direction. Ka fahimci ko? Gaskiya ne, election ana winning polling station, kuma NDC mun ready mu win election ga polling station, domin duk wani matakaiya da abubuwan da ya kamata mu shirya na mu samu daidaito cikin harkan election na, mun yi nisa kuwa cikin wannan shirye-shirye. Kamar yadda ka sani, election process ne, ba event ba ne. Abu ne da ake yin shi tsari kan tsari. Sai sa mun ɗau niyya, mun yi niyya, mun fara ayyuka tun nisa har muka kai inda muka kan ga. Isa duk wani abun da muka san kaman an iya a bi ta wurin a tuce mu ko a muna sata, wannan abubuwan duka already mun tun riga mun tattare su ko. Yasa muna kira ne, muna kuma neman 'yan ƙasa su gane abubuwan da ya kamata a yi. Hajj, kamar yadda ka sani, yau hakan ga election mu stakeholders ne, amma kowa cikin garin ga ya kamata ya play part shi na samar da daidaito cikin abin da ya kamata a yi.
No.
Domin me yasa na faɗi haka? Yau da nake ma maganan ga, in NDC as a political party mun raise one issue concerning election ga, response da za mu samu sai a ce muna kama wai muna gudun defeat ne muke prepare mayin mutane mu. Amma abubuwan da muke raise nan kuma legitimate ne, ka fahimci ko?
Yeah.
In sort of stakeholders da su ba su zama partisan organizations ba, kamar Peace Council, su charismatic, wane ne wane ne da sauransu da ka riga ka san su, Muslim Council, wane ne wane ne, wa'annan bodies na wanda yake su masu faɗa a jini garin ga saboda matsayin da suke da shi, su ma muna expect da su ta sa murya su ta ƙara muryansu cikin kiran da muke yi, even though mun san kamar su ba political institution ba ne, amma suna da maganan su na tiya nisa da mu politicians da ainihin wayanda ke kula, Electoral Commission da 'yan ƙasa baki ɗaya ana sauraren muryansu.
Me yasa NDC suka samu wani fahimta cewa in ba su yi la'akari ba, EC da NPP za su hada kai su yi musu barna?
Ka fahimci ko? Na'am.
Me yasa kuke da wannan fahimta?
Gaskiya ne, kamar yadda na faɗi ma, Electoral Commission na ko Electoral Commissioner, mu dai ce Electoral Commission bodin gaba ɗaya, yadda suke tafiyar da ayyukansu, ka gane, shi ya bari muka samu wannan assertion kamar abun da suke yin ga ya ka damuwa.
Ko kun saboda kun zama jami'a ta adawa ne?
Me yasa na faɗi haka? No, ba batun adawa ba ne. Ai ba farkon Electoral Commission da muka samu ke gaba.
No.
An yi Electoral Commission garin ga daban-daban daban, kuma duk wani abun da kaga NDC muna korafi kai, at the end of the day Electoral Commission da ba ta son ma maganan da muke yi, tana karewa ta yadda kamar eh, lalle abun da muka faɗi gaskiya ne. In ka duba tun da aka fara limited registration 2023, first 4 days registration da aka yi, figure da EC ta put out da figure NDC ya contest figure da EC ta fitar, ko ba haka ba, aka tabbatar da eh, lalle an yi ƙari kan wannan figures. Electoral Commission first abun da ta wa disregard magana mu, abun da muke faɗi ba gaskiya ba ne. Amma da ta ƙare, ita da kanta ta je ta yi binkicin figures da ta put out da wanda NDC ya put out, ta yadda kamar eh, figures ta na akwai matsala, an yi ƙari kai. So wanga Electoral Commission muke deal da shi, wanda ya riga ya yi kuskure o, bai yadda ya admit kamar ya yi kuskure ba, saboda wanda ke ce mai ya yi kuskure nan. So ire-iren abubuwa haka ya bari muke kamar in ba mu yi taka tsantsan ba, inda mutanen ga ke fuskantar nan ba inda je kai gana ga inda kowa ke so ba ne. Sai sa ba wo assertion NDC kawai ne muna tunanin NPP da EC sun gama baki su ce ba. A'a, abubuwan da Electoral Commission ke yi, just after exhibition ga da aka yi, kaga irin infractions da NDC muka gani, muka raise, Electoral Commission quickly suka issue statement wa a disregard magana mu, batun transfer mutane da ba su san da zama ba. Amma at the end of the day sun sake suka komo baya.
NPP sun ce kamar the purpose, makasudin watan wannan exhibition na shi bajin kolin da aka yi shine a warware matsaloli.
Na'am.
To in an ga matsala za a warware, menene wai wannan ai ba labari Na'am.
In ji NPP ko? To NPP ai ba su ne Electoral Commission ba.
Su ma nasu abin da suka kawo.
NPP su ba su ne Electoral Commission. Yana min ciwo, duk matsalolin da muke gani NPP ba su gani ko? NPP.
NPP su ba su gani matsalolin da muke gani.
Ra'ayin ku na yi bajin koli ai da makasudin nan kenan domin a warware matsala. To an ga matsala za a warware kuma ai ba labari bane ko labari ne?
Hajj, kamar yadda ka faɗi, maksudin ne a buɗe saboda a ga matsaloli.
Haka.
Yanda ma tsarin yake, kafin a buɗe ainihin exhibition na, ya kamata political parties na mu stakeholders muna da register da za a buɗe nan kafin a buɗe, kowa ka kwanaki kafin a buɗe. Amma this is the case, Electoral Commission da muke da shi, wanda muke magana mutane su duba yadda take tafiya.
Kana so ka ce gangan suka yi.
ji wani abu, Kwantar da hankalinka. Ranar Litani bayan ƙarfe 4 Electoral Commission ta ba NDC register, sannan ta buɗe exhibition ranar Talata da safe. Register da ta ba NDC nan ba wannan ba wai register ne haka booklet ka je ka aje polling station ba wo. An baka ne cikin ainihin ya kuke soft copy.
Soft copy.
Kai za ka je ka prepare shi, kana ji ko? Su babu shi ranar Litinin wo, mu prepare wannan register nan, gari ya waye da safe Talata mu kai polling stations in over 340,000 polling stations da ke Ghana ga duka. So tun nan ga ya gwada ma kamar akwai abun da Electoral Commission ke boyewa.
Wato dabara Ne.
Kwarai.
Wato diganga.
Yan uwaye na su sun samu register su weeks before NDC muka samu ranar Litinin.
Na gode. Bari in bari, Saddam kuma ya shigo cikin.
Ka fahimci ko?
Honorable.
Na'am.
Na'am, kaji zatuttuka da ɗan uwa ya yi cikin magana Muhammad ya faɗi jiya ko cewa shekaran gade NPP su manta, in dai sun yi hankali, sun yi ra'ayi, za su yi barna a cikin wato wannan zaɓe da za a yi tintun ba shi na. Na'am.
Ah, to na gode, na tun kai sa isa dai.
Na'am.
Kamar kan da ka kawo mu yi firan. Aga mai tsoro na mutuwa before a kare fada. Before a fara fada shi ya tun mutu. Isa NDC sun nan abin da ke zuwa na suna tsoro ne yasa suke push EC, push EC, push EC. Mahama is saying, everybody is saying, the NDCs are saying. Are you telling us kuma mutane su manyan duban gari kamar council of whatever na, are they not seeing what is going on? An yi election garin gaba, yau aka fara election garin ba. In su ba sun telle da wasu suka samu space suna witch hunting. Ana wani an kama ka, ana mun arrest this, we arrest them, we arrest this. That doesn't go to election. We are going into election. 90 something days to elections. That's what the NPPs. Mun yi ready. Yau gobe mun yi ready. Aka ce prrrr mun yi election, mun yi ready. Don our candidate is working. He's selling his message. He's not threatening. He's not cracking jokes on platform. He's selling his message and people are buying. Young Ghanaians na jin da magana da Bawumia ke yi. Suna ga no.
Kana nufi Mahama ya tsaya stage yana da jokes yake zo yana yi?
Oh, a lot of it's like yana very wannan haka ce wannan gagagaga kana magana kamar machine gun. Kai kuma ka taba yin wani yau. Ka taba yin wani. I have a video here. I have the video here. If you like a video, because ka cire ka duba. Sai an ka ce wannan magana kamar machine gun kana wannan magana duka It's a joke.
Jokes ne.
Because how can you stand there and see somebody working like
He was saying that where he was stammering when he was abinga and he's
And I have a video here when Mahama was stammering. When some Mama, he a good communicator, but he was stammering at a space. He was giving something out to the press.
So abin ya zama competition stammering ne ko?
It's not about, I don't know. He is saying it, so he started it first. So don't she agree on Bawumia? Isa ya Bawumia ko yi wurin shi ne. The way we go about things. Don shi ya faɗi muna kaman in baka yi kare baka ka win elections. So anything that he is doing, yes.
Yaushe?
Oh, wannan na ka da ina da videos. Ni kuma na yi magana na baka videos ngo kana so in baka videos ka cire. Na baka videos ka cire. Viewers su duba. Ni ban ma kariya. I say I say with ni can kana bari mu maka.
Mama wayan baka. Amma ka tuna shekaran jiya gana ko wani video Muhammad da aka edit ko ai ka tuna?
But it's not about the editing video.
No, ba amma ka tuna wani aka doki wani aka ɗaura wani voice, aka sa effect da sauransu. Sannan aka kawo da real abin.
Ni na gan video da aka edit na gani, ban use wannan video, na baka original video da na kan stage yayi magana.
Ta haka dai nake ce kamar mu mostly na ba mu depend kan
Yes, so if you isa mu tambaye kanka wai ba Kufuor mulki wannan EC, who appointed him? Jerry John Rawlings appointed Afari-Gyan.
No.
He gave us power. Ya sunan shi a Charlotte sai ita ta ba mu power. Why appointed ta? Yes. So in NDC na kara su samu hankuri election da mu. They are seeing it like don ya zama 8 years, 8 years mandate and this is not, it's high time we are breaking the eight, inshallah, because one 8 years is not, it's about somebody who has proven, who has worked. The NPP has worked. We've proven. Mu je ba mu duba somewhere 2013, 14, 15. They are saying the dollar was 455 cedis or 4455 cedis. And what did they do for Ghanaians? Now that the dollar is 16 cedis, we are still doing free SHS.
The dollar is 16 cedis, so we admit, we know the system is not helping, the economy is tight, but still we are doing free SHS. Those days the dollar was 4 cedis, 5 cedis. They were not paying allowances. Ba su being allowances. We are paying under the 16 point something one each dollar.
I'll be very glad if we abinga muka abinga batun region elections na
That's why I'm saying that we are ready.
When we get to the dollar,
Muna believe in the EC. We believe in the security service. Now today in the elections, inshallah, come on, can kuma election is not an event; it's a process.
No, it's a process.
We are very ready. Yeah, it came to a time they halted going to IPAC meetings. Ask yourself. So if you say you are preparing If you don't, so now you trust him or you trust her?
Because they said they didn't trust the EC.
Sorry, you cannot trust him. No, election is a process. So whilst going to the meetings, you'll be discussing your problems or your issues with, or you'll be bringing your problems on board. It will be discussed. Amma ka ce baka trust in baka zuwa meetings, you halted for some time before you started going. I don't know who advised them to start going to the IPAC meetings, but I will say mu ready day for election. We'll make sure. So suka bar mu ga kuma elections are won at the polling stations. A sai ke tafa muna kuma elections are won at the polling stations. Shi ya bar muka sani wannan sai we are more than vigilant, and we know, inshallah, Ghanaians will not go that low. Sarkin da aka cire shi ka kawo shi kuma da ya kashe kuke na yi. Yasa we can't try Mahama, we can't trust Ghana in Mahama's hands again. No, we can't leave garin nan dai ana we are building a state, so ba aikin mutum guda bane. Insha Allah, komin da kowane mulkin da ya kamaci Mahama ya zama kai, ya zama kai.
Talking of sarkin No.
Yes, kowane mulki.
Saka ce lada ya isa ko?
Kowane mulki Allah ya yi mai. You see?
Ka ce lada ya isa.
Yes, I'm telling you, kowane mulkin da ya kamaci ya zama kai, ya zama kai, har ya ci president ya kare.
Masha Allah.
Isa an Allah ya baka wanga kuma, I don't know abin da ya bari cikin mulki da yake nema don ka yi ya kai da ka samu da ka yi.
Wai talking of mulki, mulki ya taba zuwa da sauransu, yanzu ba yana campaigning tear rubber president, okay, tear rubber president. We will say a bayan da and Mahama kuma ya ce wai experienced driver, ka gane ko? Yeah, it's experienced driver, ya taba yi, ya san yadda yake, ka gane ko? And so in ka ce ya taba zama, the fact that tun da yana da shekaru 4, ka gane ko, inda yake zai yi ya constitutional mandate, constitution ba shi dama zai zama shugaban kasa nan zuwa kamar shekaru 4, lokacin da ya gama aiki ko, shi ma yana gani kama ya tattara wasu experiences, ka understand ai? Ya tattara wani experience. Ai baban kai da kanka yanzu haka in ka je ka shiga mota shi ka ga kama ai wannan shi driver yana da experience, ai kafi abin nan, kafi ba ma driver kawai ba, komai, kowane aiki za ka kawo artisan ya maka aiki gida, kana duban experience mai shi ko?
Ana jinka. Ina jinka.
Ko applying aiki kake yi, ko applying aiki kake yi.
In aka ce Ina
Ina zuwa. A wani lokaci ma sha ce ka ana neman number of years experience na waton aiki, aha. So baka gan kamar wannan comparison nan kamar is kind of below the belt.
Ana da wani da ya koyi aiki, along the line ya bari aikin kan hanya, bai samu certificate ba, bai samu driver's license ba, lori ya samu hasari, shi kuma ya doki lori wai bari in continue driving, ya je kashe. 1 million votes is we've never experienced 1 million votes before. It tells you how incompetent that very man is.
But that's the 1 million voting na ai da 20 2020 bai kai 1 million ba, ka san haka na yi.
Where we picked it from is where we start from. Mun fi inda ya shi wai shi ya koyi aiki ya kare nan, wurin da mu doke shi. Insha Allah in gana yan gane sun sa mulkin ga hannun Bawumia, shi kuma ya continue kuma a Bawumia da ya koyi aiki 8 years, aka ba shi driver's license, aka ba shi certificate, ga shi ya riƙa lori fine da mu. Amma wani ya riƙa under very John Dramani, this very John Dramani Mahama, we experienced a lot. Then at least and then in ma ya kara ma ce dai was some funny words to us da muka bashi mulki, ya ka kara wasu wani maganganu mi yo dwanfuno mi Ethiopia wani abu wani abu Ghana ya twa ho wall betumi to. It's like, if your people are struggling, like today, Nana Dankwa Akufo-Addo, he knows the country's economy is not going well, and he has admitted that he's working towards it. He will do his best with this 16 point something dollar fuel rising.
Akufo-Addo, the last time I checked, da aka tambaye shi batun economy Ghana, ya ce kama haka nan ne, amma yanzu dai a jira wanda zai sake zuwa shi zai gyara.
That
That was martani da ya bayar.
Wai a ciya na mui, he's still working. Yeah, once he has not left the throne, he's still working. It's like once in the yana aiki da dole, insha Allah ya sake wani abu before December ayi elections.
Alright. Na gode, honorable. So honorable, kana da nan 3 minutes in kana da wani suka cikin maganar sa shi mu je shi ma.
A cikin zatutuka da ya yi.
Alhamdulillah.
Na ga ka cire alƙalami da
Eh, yana da kyau in mutum kana abu shi kana reconcile, kaga ba ga ya samu ya flow yanda ya kamata. Ni ma ina zana abun da naga kamar na yi ba.
Haka ne.
Hajj, akwai wani abubuwa na faruwa sometimes, ina ga kamar muna manta da baya. Ya min daɗi ka draw attention, brother na, kamar ai 2020 ba su samu 1 million vote da yake kira sun samu 2016 ba.
Amma ko da one Sun win eh.
Wannan ba issue na bane. Wannan ba issue na bane, ka gane?
I mean, wai 50% plus one.
50 plus 1 sun win election.
So me sheduki one.
Sun win election.
No.
Mun gode. Ghanaians sun gan halin da suka sa kansu cikin wannan mistake da suka yi nan.
No.
Ghanaians sun fahimci kamar ba a taɓa yin kuskure kamar re-elect Nana Addo as president garin gaba, domin Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa regret, Ghanaians ba su taɓa regret kamar re-election da aka ba Nana Addo 2020 ba.
You think so?
An re-elect Nana Addo, tun ba a swear shi in ba Ghanaians suka fara regret. Duba, kagan sometimes mutane mu suna wani abu, in ka read baka understand, amma ya kamata mu bari mutane su fahimci wani abu. Wai under economy John Dramani Mahama da ake cewa dollar 4 cedi na, John Mahama ya cancel alawa, John Mahama ya cancel, bai kawo free SHS ba. Amma su under economy su 16 cedi dollar nan, su sun kawo, suna biyan alawa. Mai gida, Mai gida, tanye ni mu yi wanga analysis.
Wai sun yi free SHS ma. No, Wai sun yi free SHS.
Sun yi, yana aiki.
16 Ghana cedis.
Yana aiki.
And 4 Ghana cedis.
Sun yi yana sun yi yana aiki, kaka damu.
Ba kawai kun yi ba. No.
Ina so mu duba wani abu.
Na fi so dai mu concentrate kan region election, but then tun da dai shi ya kawo, kana son ka ribata, fine, no problem.
Kaga so da yawa mun samu dama haka, ya kamata mu bari masu kallon mu su fahimci wani abu.
No.
Ba wani yaudara da sata da tuca da ya kai alawan da aka komo da shi ake ba nurses da teachers.
Me yasa?
Very good. Ka san kamar teacher training alawan da ake bashi is less than 150 cedi a month.
Really?
It's less than 150 cedi. It's 148 cedi ake ba teacher training alawa. 148 cedi ake bashi.
A month.
A month. Da aka kawo wanga abu, aka kawo aka bashi shi, aka ce mai wa in ya kare school, ya je ya yi national service one year. National service one year na, ni da kai mun san trained teachers suna service su tun suna cikin school ne. Da sun kare, automatically suna tiya na ne classroom. Ana biyan su not less than 2000 cedi a month as a fresh teacher. She gwamnatin ga da ya tuce su, bayan alawan da ya ba su na 140 na, she ce wai su je su yi national service one year. Instead of a biya ka 2000 cedi a year minimum na, she ana baka 500 and something cedi as national service allowance ka for one year. Duba 1500 cedi ka da aka ci for one year, ka multiply shi 1005 times 12, she ka deduct alawan da aka baka for the 4 years. Wannan kaɗai bai fi alawan nan ba. Mun ce mutanen ga fraudulent group ne, kamar yaudara sun iya shi.
Well, it doesn't look like the teachers
wannan ya ce kwanta. Doke shi, ina zuwa. Doke shi, ina zuwa.
Teachers in the council
Kwantar da hankalinka, mu je one after the other. Yau da nake ma magana, Ina ma magana ga yau da nake ma magana ga after wannan tucen wani yan nan, national service da aka sa su su yi nan, shi aka kuma ce wasu je su zana licensure exam.
for them.
In sun zana licensure exam suka kare, sun zauna gida kuma for more than, yanzu haka da nake magana, akwai trained teacher da nake tare da shi tun last year September, tun last year write licensure exam, har yau da nake ma magana, yanzu haka yana zaune, ya qualify, ai komai, yana zaune gida. After national service one year, licensure exam one year, kuma suna zaune gida. So these are the things da mutane sometimes an fail to understand. Duba, ba yau ne za mu zauna mu gwada mutane dalilan cancel allowance nan ba, amma ni da kai, hatta NPP da kansu da suke magana, wallahi sun san amfanin share alawan nan.
Menene amfani?
Amfanin shi ne, yau da nike ma magana, duk wani teacher training da ya je college, College of Education, in ya kare first, ba diploma ba ne. John Dramani Mahama da Nana under education minister Jane Naana Opoku Agyemang, muka sake shi muka mai da shi degree, ko ba haka ba ne? Yau ka kare university, ba teachers ba training college ba ne o, colleges of education ne, kai ma degree kake fitowa da shi. She ni na te Pusga Training College, ko Pusga College of Education, she ana bani alawa. She kai ka te UCC, University of Cape Coast, ka je kai the same education, wo ba baka alawa, ka anshi loan. Kuma at the end of the day, ku duka za ku fito da the same Certificate.
So kuna ba ya adalci ba.
Ba su da kansu sun san ba daidai ba ne. Duba menene motive create alawan nan. Ni da kai duka mun san da ba a son teaching, ba teachers. Shi aka yi kaman ku bar mu ta ba su alawa.
So
she ya motivate su zo su train. Da aka zo yau an zo ana neman teachers training college kaman gold. Mutane na neman su je teachers training college kaman me? Saboda me?
Isa manufa ya cika.
Manufa ya cika. Yasa mutane na neman nan saboda alawan da ake bayarwa. Shi aka ba college na da advantage, yana ya enroll more than 2000 students, amma saboda alawa shi gwamnati ya ce mai ya enroll 500. So mutane 1500 suna backlog, suna neman su shiga College of Education, amma saboda alawa an cap, an hana school nan ɗaukan 2000, an ce ɗauki 500. Shi gwamnatin John Dramani Mahama ya ce gwamnatin John Dramani na zuwa, kwantar da hankali ka, bari explain nan dan sauka ce ka Bari explain sauka.
Ba ka gani kamar duka ba na.
Je John Dramani Mahama ya ga kamar no, ku bar mu sake system nan yanda yan uwaye su ke teya UCC suke ansan loan su duba kansu su complete system nan, su kuma su anshi student loan nan, wani mu cire alawan nan, sai mu buɗe ya so ko wanda ke da interest ya zo College of Education ya samu dama ya shiga. Wanga abu aka yi 2016, enrollment da aka colleges of education enrollment ya rise by more than 60%. Da aka cancel alawawu, mutanen da suka iya suka shiga colleges of education ya rise by more than 60%. So akwai wasu abubuwan da muna politics, muna siyasa, mun siyasantar da komi.
Na gode. Before honorable ya zo ciki, na ce tambayan shi ne.
Na'am.
Yanzu haka aka ce an buɗe kowa ya shiga.
Na'am.
Ka understand, ya doki mutane 2000 ko ba haka ba?
Na'am.
To 2000 ga ka samu kowa ya ji, wanda yake maybe la shi ma kiran shi sana'an shi da kafinta ne, shi ma ya shiga, wai za shi koyo don akwai alawa, ko ba haka ba? Don ya ake ce mai don akwai dama.
Bude.
Na'am.
Ka gane ko? Amma mun sani ka je schools da yawa, teacher ma da yake yana wurin nan ma shi da kanshi ma bai san me yake karantarwa ba.
Na'am.
Ka understand that? Ah, so ba gan kamar nasu na wasu matakaiya ne kuma duwa ni da kai duka mun san kamar ticoci suna daga cikin wayan da yake ba su samu wani kulawa mai kyau a garin ga, ka understand? So wanga alawan ga ma yana dan, ka gane ko, kashe gobara kaɗan kaɗan haka.
Mai gida, what are we talking of?
Yana ba su.
148 cedi a month o.
Eh, ai ana tattara ne a ba su ba dan ba.
Tattara da nike ma maganan ga, akwai wanda suka shiga first years ga. Akwai wayanda hali yanzu ba su an shi wan kobo ba o. Kar ka manta da Dr. Mahmud Bawumia ya je Bono ko yariyar da ta tambaye shi shekarar ta last year ta kenan.
Ba Allah na Amma later akwai wayanda Amma akwai wayan da later
Ita yariyar nan last year ta kenan, last semester ta kenan, tunda ta shiga ji Tunda ta shiga school ba a taɓa ba ta one kobo ba, alawa ba a taɓa ba ta ba, amma ta mani ruwa ta kai last year ta kenan.
Baka ji ansa da Bawumia ya bashi ba.
Da ta tambi Bawumia, me Bawumia ya ce?
Wai shi bai sani ba, amma in ya koma Accra ya je ya engage the stakeholders An so ayi kuma daga baya mun ji akwai wanda aka sake musu kudade.
That means he's not in charge. But he's not in charge. Oh, Allah.
Kana na farko akwai wayanda aka sake musu.
To be frank, to be frank, in the first place, don me ba ita kare ba ne o, ita ta samu advantage ta yi wannan tambaya.
Na'am. Ta tambaya.
Dubai na nan ba su taɓa sa alawa ba.
Oh, amma question da answer da vice president ya bata da ba daidai ba ne.
Ah, ba shi ke ba wurin ma tsaya ya ce musu kamar wasu sun biya, suna biya allowance ba.
Wai bai san da zama ba.
Ba wurin ya tsaya ya ce mata ai, abun da ya bar ta tambaye shi question nan.
Idan an ya tambaye ka wani magana shi oh, gaskiya ban san da zama ba, amma na je in duba.
A ba kowane magana ba, akwai wani abun da in kafin kai magana na yi magana kai na san abun da nake faɗi. Shi ya zo ya gwada musu kamar mun restore muku nurses allowance.
Sai babu ya lata samu ba.
Sai ta ce a baba ni ba shekara na 4 ke ga last semester na ke ga ko one person ban samu ba. Kuma ita yariyar nan da advantage ta samu akwai Dubai.
So kana nufi NPP sun yaudare?
Babban yaudara ne.
Na gode. Honorable, ka shiga cikin maganganun shi ya akwai su kashe ka yi.
Na gode. Kagan with the NDCs and education, no, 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 because with the mata mamu ko kakanmu din ce kakanmu, the professor Ita kakanmu, with the education is no, no, no.
Na'am. Jane. No.
Common chalk zamanin ta an short chalk cikin garin ga common chalk o.
No.
So the NDCs and education is they don't have much to say. Recently kaji magana da Fifi Pratt ko ya sunan shi ne, the editor Kwesi Pratt, Kwesi Pratt rather, wai bai san kaman the education sector nan ga ya yutum ya yaki bai san ba till ya bincike ya je deep ga no, in terms of education it's not a slogan, free SHS, no, amma behind the scene na guy ya yi aiki.
Kwesi Pratt.
We are not concentrating on the free SHS alone.
That's the slogan of the school, education something. But behind the scenes, school structures in the guy na gina ba easy, but modern one. Waɗanda ya fi e-blocks ma. E-blocks na aka promise 200 ba sa da dishin nan ba.
Ghana.
Wannan ma ya fi e-blocks nan.
Ghana ga suke.
Ba Ghana kake ba.
A'a, su Ghana ga suke, wayannan nake tambaya.
A'a, ba Ghana kake ba, ina Libya.
Wannan su.
Ina Libya, inda gari ya bata nan wuri ya biye inda ruwa doke su nan.
Nan ne mu dai ba mu ga wani wala.
So, Sheikh, Sheikh, let me tell you, allowance delayed is better than allowance not paid.
Na school.
Allowance delayed is better than allowance not paid. It's they are not interested.
Allowance, eh?
Delayed is better than allowance not paid.
Is So ya zo.
They were also ba government da ke biyan.
So kana assure so kana assure masu entitled to allowance da safin da kama sun samu kuɗi.
I assure- I'm telling you. Duk sun samu ba kuma sun samu kuma bai zuba sam. Wani ya zo ba government da ke biyan wa nan allowance outright.
No.
Muna nan ga teachers suka teach 3 years, aka ba su 3 months salary. You see, the NDC behaves like sun fito cikin snow suka sauka kasanga, amma mun san halin su, mun san John Dramani Mahama da team NDC na, mun san su da kyau. We know them in terms of education. Wanga a sunan shi, how do you call it, teacher training wanga, how do you call it?
Allowance.
Ba allowance nan ba, licensure exams nan.
Licensure exams na.
Ina musu daɗi, suna samun certificate, suna samun experience. Even an ji da council ma wai no ba su so a council suna magana yawa. Insha ma Allah, December 7th will show kamar teachers whether they are enjoying this time than the previous or they are enjoying previous than today. Isa in yana magana su samu hankuri. We are building a state. I always say this. This is a government who accept mistakes. Bawumia did not throw any words to the young lady who is asking for her rights. Ya faɗi mita kamata kamar, oh, na san ya kamace a biya ku, ban san ba a biya ku ba. Na ce
Ai sai da ba Mahama ne da ya mata batun
oh, ya throw bomb. Mama ne da ya throw bomb, da ya throw bomb.
Oh.
Oh yes, don matan Professor Evans Atta Mills ta tambaye shi anin chalk, an zage ta.
Matan.
Matan Professor Thomas ta tambaye chalk zamanin professor, an zage ta. Wannan ba ya yi.
Mahama ya zage ta.
Oh, ba mama ba, no, I'm talking about the former current vice president, of the NDC.
Vice president Running mate.
Yes, the running mate of the NDC.
Ta zage.
Ta throw words to the Mills, Matan Mills.
Ce?
Oh, I can't just recall it unless Nadu Mills.
Nadu Mills, Nadu Mills. No.
Mu duka mun san garin ga kowa ya ji shanin chalk nga no. Esa, somebody is working. In students are very bold. It's not easy for a student to be that bold to tambaye a whole candidate, vice president.
Ai na NDC suka ce Mahama na ta kiran debate, wai yare mata ta debate shi bai ya yi komai ba.
Magana. Oh no, ya yi wani abu. You see, this NPP party will respect Ghanaians. Muna respect Ghanaians. Isa komin da kuma mu faɗi ma gaskiya. It's not easy for a president like John Dramani Mahama ya faɗi ma Ghanaians that is a dead goat. Whilst your people are suffering. Under him, we short 2014, mun short fuel for almost one month. So if Google can see mana, don't say ah, you have a phone, Google. You don't like learning, Google. Check, Google, you get the facts. I'm not lying. 2014, I have it here. Videos you cannot see nanga. 2014 ba short fuel garin gaba. Check, you were in this country. 2014 mun short fuel almost one month. So In ya isa da by then the supporting money na wai cire kai.
Amma da fuel ya zo shi tsada.
Wannan ta muka samu automatic adjustment of fuel. Ni aka yau ka yi kwana gobe ka ga an fuel without even any news or any information. Wannan time wannan abu ya fara. By then we were having subsidy that is holding the fuel for us. In ya zo a duwa a subsidize, a rage muna kadan mu sai. So during that time wannan abu ya fara. Esa we are telling Ghanaians we should not believe Ghana in the hands of John Dramani Mahama. Komin da ya kamaci ya yi, kowane ilimin da yake da shi duka ya yi ya kare. In ya zo this time round, we should forget. Ni na faɗi wa mutane kuma mistakenly, if we Ghanaians do this mistake, we will live to regret. Baka tufa miyo kasa ka koma ka doki bakinka. 1 million votes is no, no, no. Inda an sa an kawo wani kan mulki, mu ce constitution da ke kawo shi dai.
Amma don't you think this 1 million thing da kuke abin, they are closing the gap?
Closing the gap, you close it. This is a new candidate.
No.
This is a new candidate who has proven through his cars one
And that makes it more dangerous, ko?
No, dangerous. The man is selling. Bawumia is selling very smart. I'm telling you. Duba the time na mun san John Dramani Mahama, the John Funu, dead goat thing, Dumsor thing. He has branded himself already. Bawumia is branding himself with the digitalization. With digitalization we are talking about, NDCs will do anything about. They can't face John, like, how do you call it, Dr. Alhaji Muhammad Bawumia with Mama. No, no, no.
Digitalization ga baka gani kama it is age, lokaci ne ya kai and we have to embrace it whether we like it or not.
Lokacin ya yi ya kai, in ba ka samu wanda ke da ilimin shi ba, bai kawowa. In ka yi wai mun bi digital center, mun bi digital center nan, kaman they brought Ameri and they didn't power it, and we were still in Dumsor. They brought Ameri.
You have to change the name of Ameri and You Power it and then and take the credit.
They did not power it. They did not power it, and we slept in so If you say we have to change, it's Ghana's property, so their property, so their money. Abin Ghana ne, ya kamata yan Ghana su use sama amfanin shi. Baya bari abin ya je bata, baya bari abin ya je bata. Dole mu power abin nan ya aiki ba yan Ghanaians. After that, kaga wani dumsor wani wuri just last 2, 10, about 4, 3, 4 months ana maintenance, suka ce dumsor 2.5, 2 months, 3 weeks.
Dum sai
A ce dumsor ana gyarawa ne. In ba gyara kai baka overhauling, sheik, baka overhauling, baka san magani.
Muna
Kana overhauling. So definitely, if something has worked for 7 years, you have to do overhauling to get the thing right. Can you maintenance this? We can't believe Ghana in the hands of the NDCs this time round. I'm not saying, Ghanaians are saying out there. I'm telling you, December car shock.
Sun ce Where are you, Sada?
We will never. We the MP, Rabai Sada, the president has admitted, ba Ghana but duniya duka yayi tsada. Duniya duka muna the relatives outside country and they tell us. Think that you buy
I remember very well lokacin COVID, a cikin addresses in gwamnati ya ce what we cannot do is to what we do not know how to do is to bring life back ko is to bring you back to life, but what I can assure you that we can do is to bring the economy back to life. You remember those famous, I mean,
I remember vividly well. I remember vividly well.
So so you believe that So you believe that the economy is back to life?
Yes, yeah, for the one by then we were in pandemic. The economy is there. We are managing to bring it back.
After 4 years of COVID, the economy is back to life.
Yes, after 4 years. Yes. We are working. It's not back like we want it or Ghanaians want it. We want it better than this, and we are working on it.
So it's better. It's back to life.
It's back, but it's not better like Ghanaians wants to enjoy. So it's back, but it's not better like we want to enjoy.
Now,
Like our normal livelihood is back, but for the economy to be at where it's supposed to be has not been. So that's what we are working. Muna aiki ga economy zo a bounce back.
Thank All right, thank you. Alhaji, yau the two manyan parties nan duka sun fito da abin ga sun pick forms su a yau at the EC headquarters go. Both the NDC and the NPP za su pick forms su yau, insha Allah. So ban sani ba na akwai wani kari bayan ta wurin NDC na and what to expect.
Kafin je wurin.
Na kana so ka yi suka?
Ina da wasu tsokaci.
Suka da ka suka ne ko ka suka ya kare ko na suka kana suka da ka sai nake na.
Inji dan uwana.
Wai ka soke shi
Ka sai don ka suka na suka na suka ni kuma Da ka wani kuma suka wani kuma.
Tsokaci zan yi ba. Tsokaci zan yi, ba zan soke ka ba. Hajj, kaga ba always muna magana kamar yadda na faɗi, ya kamata mu ta tuna ma juna.
No.
Muna garin ga da Nana Addo ya zo da Bawumia a running mate shi, hujjan da Nana Addo ya ba Ghanaians, halta ma NPP da kansu da suka ce ba su san Bawumia ba, ba card bearing member su bane, ba shi cikin partin su, ba hanya Nana ya ɗauke shi running mate. Nana ya gwada musu kamar wo bawan Allah ga na san shi, ilimin da yake da shi kan tattalin arziki, saboda wannan nake so ni ya party Nana. Ni hakan ga Nana Addo ni zuku ne in ya zo economy, ban san komi ba.
Haka yace.
Haka ya ce.
Wai shi zuku.
Je shi zuku, akwai minister da deputies da directors da kowa. Yau Bawumia ya gudu from economy da aka sa shi ya manage, wanda in the first 100 days in administration su ya zo ya tsaya gwada ma mutanen Ghana kamar ya yi aiki cikin tattalin arziki, ya kamo dola, ya rike, ya kulle dolan nan cikin prison, ya mika ma IGP Shafi. A lokacin nan dola na around 4 cedi 30 pesewas. Saboda ƙoƙarin da ya anshi dola, ya kulle dola. Yau da nike ma magana, ya gudu from wannan wurin. Economics da yake yawo yake yi from one institution to the other, lectures da yake bayar wannan duka Bawumia ya bari. Kasuwan Malata da Bawumia ke shiga ya tambaya kuɗin tomatoes, kuɗin gari ko kuɗin sikiri, kuɗin kaza, ya ɗauki wannan ya je lectures da shi, yau duka ya bari. Saboda me? Bai favor shi.
No, presidential candidate and he has Presidential
Yau da nake He is what? He was a running mate for the president.
No.
Lokacin da yake yawo Malatan nan, me yasa ke?
Yanzu campaign yake, ba lectures.
Shi nike gwada ma a campaign. To okay, ya gwada ma mutane da kuka da John Mahama yake mulki, na ce mai zukun nan lokacin cedi na 4 cedi, yau cedi to dollar na 16 cedi. Ni Dr. Mahmud Bawumia na kasa from aikin da aka kawo ni yi, amma na gudu na koma under wani ministry ina aiki wurin.
Wai wannan global abin gani.
Wani global a lokacin da ba kaga video zamani komi na zuwa sauƙi. Yau haka akwai video sun da dan uwana yake ta kuwa wai yana da video, yana da video. Akwai video sun da Dr. Mahmud Bawumia da kanshi yau da NPP ba su so a play.
Saboda kalaman da Dr. Mahmud Bawumia da Nana Addo suka yi. So in an zo ana ce muna wo global Bawumia ya ce kamar wo ya za a yi global phenomenal ya dodge Cote d'Ivoire, ya dodge Togo, ya dodge Benin, ya zo ya hit Ghana. Bawumia bai wannan magana ba. Yau da nake ma magana, wayan ga garurukan da ya kiran nan duka, economy su are doing far better than ours.
Amma wannan example na actually ka duba magan kai nazarin nan sosai, wannan abin ga bai affect Ghana da kanshi ba.
In ji shi. Wani abu?
Was it Ebola?
Wannan Wannan abun bai affect Ghana ba, in ji Bawumia.
Na'am. Amma COVID COVID ya affect Ghana.
Amma Bawumia ya ce muna kama
Ka zama gida 3 weeks ba ka yi ba.
COVID Abunda Duba, Hajj, in akwai wani abun da Ghana za mu yi magodiya ko abun da gwamnati na don gaje magodiya, Shine zuwan COVID.
Gwamnati ya biya ka. Na'am. Shine COVID. Eh?
Shine zuwan COVID, ba ni na faɗi ba. Finance minister da kanshi da aka takura mai zo account for kuɗaɗen COVID da ya zo, me ya ce muna? Kuɗin da muka samu mun ci hal ya saura balance, muka support budget mu da shi, in ji Ken Ofori-Atta. Ko ƙarya nake yi? So that tells you kamar sun ci riban COVID ne. COVID nan suka use, suka ɗauki kuɗaɗen da aka bamu na taimako, suka raba ma party executives instead of su raba ma Ghanaians a fidda Ghana cikin halin da ake ciki a wannan lokaci.
Sometimes Ba irin
Ba ni na faɗi ba. Northern Regional Vice Chairperson da kanta ta ce wo ita an bata nata.
Ba irin gudunmuwa da ke shigo wannan ba. Sometimes nan alakanmu da ƙasashen waje da saura sauransu, ka understand ai, da irin kudade da za su dinga shigo individual da business da corporate institution da makamancinsu, ka gane ko? To wani lokaci ta wannan fanni yake affecting, ba irin like an ba mu taimako gashi kaza.
Aji hankuri.
Na mai gida.
Bari ma tambayan da ba mu yi ma John Mahama.
Na.
Ya hankuri, COVID ya skip Nigeria, ya skip Benin.
Ko kayi ma Kayi ma wani abu ai shi abin gane.
Ba Alhaji
Ya skip Benin, ya skip Togo.
COVID.
Ya zo yi Ghana kaɗai.
Dabi.
They are all part of the, su duka sun experience nasu.
So you are saying their economies are better?
They are doing far better than ours. Kowane indicator su da kansu sun sani. Yawan kan misali ma da Togo ko Cote d'Ivoire, sai su ce ma wa wai America an yi ka. Look at this. So Hajj, bari mu yi magana jan ido.
Na.
Abun da nake so mutane su fahimci.
Ina so ka taba kan batun abin gan da forms, abin gan da Yeah, expectation and form ya abin ga.
Filing of nomination. Okay, to. Ina jin Gaskiya ne, kamar yadda tsari ya nuna.
Lokaci ya fara harara. Ai yanzu ka yi sokin nan duka, ko
No problem. No, kaga dawo, kaga dawo, maybe gaba Gaba mu yi wannan.
akwai wanda za ka yi.
Ya gaze ne.
Gaba mu yi wannan. Ka gane?
No.
Kamar yadda muka sani, a process ne na election wanda yau hakan ga wani ɗaya ne daga cikin processin da
Don campaign da ake yi nan duka it's
in baka zo ka in baka file ba, me amfani shi?
It's not official.
Shi sa an Allah yarda, kamar yadda kowa ya sani, NDC mun ready for this election.
Yanzu form na nawa ne?
Oh, nawa kuka sayar muna yanzu?
Ah, kana tambaya na ni nike sayar ne?
No,
Tambaya easy mana, Google ka tambaya easy. Google ka tambaya. Filing is the one guys. Filing na dai gwada
Then mun samu in ji ta mun samu Mun samu dogon ballot paper.
So that's, I think, 49 lokacin. I think it was around 30, Eh, dogon.
Dogon ballot paper.
Isa an kai mistake baka gan candidate ka ba. Ya bi kai idon ka.
Akwai magana. So tsari ne.
Ya bi kai idon ka ba. Ka jefa ma wani.
Tsari ne, tsari ne insha Allah. Kuma kamar yadda ka sani, John Dramani Mahama 2 o'clock da ranan gashi ya file.
No.
Dr. Bawumia sun ce wai da safe gashi ma zai file.
Sun ce.
Eh, wai da safe.
Bai da time sai na bai sauri yi campaign sai safin gaba na
Shi ya file da
Or maybe ba su so, maybe ma EC ma ya abin ga.
Oh, no, wannan dai there's no
Ba su so.
Ai, su da kansu cewansu sun zo su file yau nan, jin John Dramani Mahama ya announce kamar ya file 2 o'clock.
way you Ah, ah.
Shi ya bari su ma suka ce
Mun fari ba yau ba.
Me yasa kuke ce kullum suka da kuka yi campaign kuka yi campaign kuka yi manifesto su ma suka arrange media abin kuka ce saboda su kuka yi.
Suna compare mu da- Oh.
Eh, shi Hajji, wanga ba naka bane, amma ni da shi mun san strategy da ke cikin harkar election.
Yanzu kuma za su pick form. Oko.
Eh, ni da shi, kai ba naka bane, amma ni da shi mun sani.
He da media man, shi shi journalist na ya fi ka sani.
Ah, shi ya sani, shi Jimana.
Shi ya fi ka sani. Shi ka tambaya ka question shi.
Strategy ni Strategy ni da kai shi bai
Shi ka tambaya ka question shi ya fi ka sani.
So is it not allowed?
Shi ya fi mu sani o, shi ya fi mu sani.
It's not allowed. No, no, in haka ne ma, is it not allowed?
Strategy ne. Oh, strategy ne, ni da shi ni da shi mun sani, mun san abin da muke yi.
Kuma ku yi wani mana. Na ce kuma ku yi wani mana.
Ba damuwa, mu ma mun yi a lokacin da ya kamata mu yi haka. Shi ya sani yadda muke yi shi kenan.
Alright.
Ya sa ku media personals, ku da kanku kun sa abin da ke faruwa. Don yau gari ga wani news ya taso, in ya daɗe 3 days, sabo ya zo, an manta da wannan. So ni na je na yi program na yau, gobe da safe ka ɗauko wani ka kawo, ka shi ka bari attention na.
Isa su man na samu 24 hours ba.
Haka muke, strategy ne, so ba kun bane. So Allah ya da kamar yadda tsari ya a wannan bai help su, domin me gane su riga sun make mayin su.
Yafe musu. Alright, Honorable Sada, zan kawo ka ciki and then you also talk about the abin gana Nomination nan, in kai ma kana da wani.
Oh.